Cikakken bayani akan kalaman da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a ranar jiya Litinin, wanda ya yi shi lokacin da ya amshi takardu na yanke shawara akan zama da aka yi na muhawara na yanke al'amari wanda ya shafi tahiyar ƙasar mu jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya. Da farko dai ya yi magana inda ya ce a ranar yau 10 ga watan Maris shekara ta 2025, al'amari wanda ya shafi taron ƙasa al'amari ya zo ƙarshe. An yanke shawara ta matakin ƙarshe wanda aka ɗauki lokaci ana yi. Kamar yadda kowa ya sani, a watannin da suka gabata aka ƙaddamar da taro na ƙasa a matakin jiha-jiha wanda aka ƙaddamar da shi a cikin jihar Agadez. Daga bisani kuma su ma sauran jihohi suka ƙaddamar da shi, inda suka bazama domin jin ra'ayin 'yan ƙasa da al'ummar ƙasar gabaki ɗaya. Kafin daga bisani aka turo wakilai a kowace jiha da kowace departament. A taƙaice dai kowane lungun ƙasa sun turo nasu wakilin wanda ya zo aka shiga cikin runwa ta tattaunawa, wato zauren taro na Mahatma Gandhi wanda yake babban birnin ƙasa na Niamey. An yanke shawarwari da dama wanda bayan an gama tattaunawa da wakilai na jama'a gabaki ɗaya, an ware wasu daga cikin gwannai wanda suka jagoranci wannan zama, aka ba su sati 3 da su je su yi nazari akan abubuwan da aka yanke tsawon kwana 6 a zauren taro na ƙasa. To bayan ɗaukar kwana 18 da suka yi suna nazari akan abubuwan da aka yanke, a ranar jiya Litinin sun kawo takardar sakamako, wato sun yanke shawara, sun ƙara nazartar abubuwan da ya shafi wannan zaman da aka yi na girka ƙasarmu a sabuwar turba wadda za ta hushe mu akan duk wasu abubuwa da muke so mu ga ƙasarmu ta kai mataki na daban. Kamar yadda muka faɗi, muke maimaitawa kuma za mu ci gaba da faɗi. Duk abin da muke yi, mahutar ƙasa ce muke dibawa da makomar ƙasarmu. Shi ne dalilin da ya sanya kuke gani muke yin wasu abubuwa na daban. Don abin da muke yi abubuwa ne wanda ya shafi ƙasarmu, wanda mafitar ƙasar ce kawai muke dibawa. Ba tare da mun diba mahutar mu mu kanmu ba, muna diba mahuta ce wanda zai zamo alheri ga ƙasa, wato zancen ƙasa ne, aiki na ƙasa, labusan nino da dai sauransu. Mahutar ƙasar wannan tamu ya kasu kashi gida daban-daban, amma babba daga cikin mahuta ta wannan ƙasa a halin yanzu shine ya kasance mun haɗa kai, mun zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Wanda wannan shine kalaman da 'yan ƙasa suka yi ta fashin baƙi a kai, wasu ma suke furta maganganu daban-daban akan al'amarin. Babu wata ƙasa da za ta zamo ƙasa mai ci gaba ko kuma ƙasa wadda za ta samu abin da take so matuƙar akwai wariya da ƙullace-ƙullace tsakanin 'yan ƙasa da wasu ɓangarori daban-daban. Dole ne ya kasance akwai cikakken haɗin kai da kuma soyayyar juna tsakanin 'yan ƙasa idan dai har ana so a ga an kai matakin da ake ƙoƙarin a ga an kai ma. Muna so ya kasance 'yan ƙasa sun yahe duk wasu abubuwa da suke tunani an yi musu, ko kuma idan har akwai wani wanda suke tsana ko wanda suke gaba, to ya kasance sun yi mishi afuwa, duk da kasantuwar abin da ciwo da zahi. Amma abu mafi mahimmanci, mafi a'ala, shine ya kasance muna masu afuwa junanmu, domin a yanzu wannan tahiyar da muka ɗauko ba za ta yi mana daɗi ba matuƙar ya kasance muna baro wasu daga cikin mutane masu mahimmancin mu a gefe, ko kuma dalilin siyasa ko kuma wasu abubuwa wanda ba su kai suka kawo ba ya sanya mu ƙullaci junanmu, mu kama gaba da wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Abu mai mahimmanci dai, kamar yadda na faɗi a farko, shine haɗuwar kai da kuma yi wa afuwa ga juna, haka zalika da hawan turba wadda duk 'yan ƙasa mun yarda mun aminta da ita. Wannan shine abin da ya kamata 'yan ƙasa mu ba mahimmanci a wannan lokacin. Amfanin haɗin kai a bayyane yake idan zan yi muku misali. Yanzu idan kuka diba maƙwabtan ƙasashe wanda muke tafiya ta adalci tsakaninmu da su, kamar ƙasar Mali da Burkina Faso, kun ga duk abin da muka cimma ko kuma nasarar da muka samu a wannan haɗin gwiwa tamu, to wannan nuni ne kuma nuniya ce da yanda haɗin kai yake samar da ingantacciyar nasara cikin ƙanƙanin lokaci. Ku kasance a ɗaure wuri ɗaya ya fi ku kasance a warwatse wuri ɗaya. Ya fi kasancewa ku kasance a warwatse wuri daban-daban. Kasantuwar ku a wuri ɗaya shi zai ba ku damar ku tunkari don abin da kuke so ba tare da wata matsala ba, kuma ko da abin da ya fi ƙarfin ku, matuƙar za ku tunkare shi kai tsaye ko ku tunkare shi haɗin gwiwar ku gabaki ɗaya, to ba shakka ba ƙaramin abu ba ne wanda zai iya nasara a kanku. Za mu iya nasara akan duk abin da muka tunkara.
Kamar dai yadda shugaban ƙasa ya saba bayani a kowane lokaci, a wannan karan ma ya ci gaba da cewa yana jinjina ma duk wasu makusantan shi da wasu wanda suke nesa da shi, haka zalika da 'yan ƙasar Nijar illahirin suka baki ɗaya. Yana musu jinjina da haɗin kan da suka ba da, musamman ma wanda suka ziyarci taro na ƙasa. Baya da haka kuma ya yi wani kyakkyawan kira a cikin jawabin nashi wanda ya ƙaddamar a ranar jiya. Muna yawan cewa Nijar ita ce makomarmu ko kuma za mu iya yin komai a kanta. To ba shakka wannan abu gaskiya ne. Yanzu a yau inda ya kasance babu ita Nijar ƙin wannan, to mu duka mu babu mu, saboda haka za mu fi diba mahimmanci da kuma makoma ta ƙasa a kowane lokaci. Idan har ana magana ta ƙasa, to duk wata magana gefe ake maida ta. Magana ƙasa ita ce magana mafi mahimmanci, ita ce magana da ta fi dacewa mu ba mahimmanci a duk lokacin da muka ɗauko muna wasu maganganu. Saboda haka a kowane lokaci za mu ci gaba da diba makomar ƙasarmu kafin mu diba makomar kanmu mu karan kanmu. Wannan ƙasa ta yi mana komai da komai, kuma dole mu ne mu tashi tsaye mu yi komai da komai domin ita. Wannan shine abin da nake fata ga goben matasa, musamman ma matasa masu tasowa. Yana da matuƙar muhimmanci matasa ya kasance akwai makamantan irin wannan tunanin a cikin kawunansu. Haka zalika mu ci gaba da addu'a da buri da sanyawa a ranmu wannan ƙasa ita ce makomarmu. Bayan ita ba mu da wata ƙasa, dole ne mu duka mai yiwuwa domin mu ga ƙasar wannan ta zauna a cikin farin ciki da kuma ƙoshin lafiya. Baya da haka kuma mu samar mata da ingantaccen ci gaba wanda za mu yi alfahari da ita mu karan kanmu a wata rana. Babu wata ƙasa da take kaiwa matakin da take so ta ga ta kai idan har ya kasance akwai gaba a cikin zuciyar 'yan ƙasa ko ya kasance akwai kishi da tsana na wasu daga cikin 'yan ƙasar. Wannan ne dalilin da ya sanya muke ƙara kira ga 'yan ƙasar Nijar da su daure su haƙurce, su mance duk wasu abubuwa da suka faru, haka zalika su yahe akan duk wasu abubuwa da aka yi musu. Ba shakka mun sani yahiya ko kuma mance da wasu abubuwan to abu ne mai matuƙar ciwo, yana da matuƙar wahala, amma sabida makomar ƙasarmu da kuma diba al'amari wanda zai fushe mu shine abin da ya sanya muke kira ga 'yan ƙasa su yi haƙuri su mance duk wasu abubuwa da ya faru. To amma abin dibawa a kalaman na shugaban ƙasa wanda ya ƙare a kalaman nashi, wato na batun yafiya, shine yadda yawanci 'yan Nijar ba su fahimci dalilin da ya sanya shugaban ƙasar wannan ya yi magana ba, shugaban ƙasa yi wannan magana ba. Shin yana nufin wanda suka ci dukiyar ƙasa a yahe musu, ko kuma wasu wanda ake fatan a ga an hukunta su akan abubuwan da suka yi an ƙyale su, ko kuma a yi haƙuri a yi musu abubuwa a ƙyale su, ko kuma me ake nihi da kalmar ta a yafe? Shine abin da 'yan ƙasa da dama suke magana a kai. Can mu dai fatanmu za a samu wasu daga makusantan shugaban ƙasar Soto su yi ƙarin bayani akan wannan kuramen baƙin da shugaban ƙasa ya yi amfani da su wajen rufe jawabin shi wanda ya gudanar a ranar jiya Litinin. Zandar TV Bentcat.